Kamar yadda matsalar hare-haren 'yan bindiga ke ci gaba da addabar ƙauyuka da garuruwa a yankunan ƙananan hukumomin Bakori da Faskari da kuma Huntuwa na jihar Katsina, haka lamarin ke ta mayar da dubban mutanen waɗannan wurare 'yan gudun hijira. Yanzu haka ma akwai ɗimbinsu da suka sami mafaka a makarantar firamare ta unguwar Jabiru da ke garin Funtuwa.
Tabbas za mu iya kai daga 100 zuwa 150 a wannan firamare da muke gani. Mun fito da garuruwan Gwaigwaye, Makwalla, Ɗan Ɓore da sauran garuruwa da duka maƙotan mu ga sana. Mutum 15 suka ɗiba mana, sun koran mana shanu kusan guda 30. Dama haka muke fama da su, da sun ji wancan garin, gobe su ji wancan garin.
To yanzu wani hali kuke ciki?
Mu je za ka samu dai ga yayin da abin da aka zo da shi ne shi ake ɗan kula amfani da shi.
Tallafi daga jama'ar gari ko hukumomi fa?
Gaskiya ba ɗayan da muka samu, yawanci kowa ɗan abin da zai da shi da shi ke amfani. Yanzu dai ɓangaren abinci ne, in mu je za ka samu shi ne damuwar mutane. Mu dai fatan mu da Allah ka mana zaman lafiya, kowa koma gare ke zai zanna. A can za ka noma abin da za ka ci ka sha har ma ka ba wani, ya ka ce ka zo nan baka san kowa ba, kai baka yi sana'a ba. Kaga dole ka shiga takura.
Abinci wasu wani ma bara suke yi, tunda wani ko a can ɗin ai ba wadatar gare su ba. Kiran da za mu yi a wannan gwamnati, mu dai muna neman ɗauki da ta kawo mana tallafi, ta kawo mana abinci da barguna da 'yan katifu da za mu samu muna ɗan shinhiɗawa inda muka sauka. Da magunguna, ga damuna, ga 'ya'ya ba lahiya, iyayen ma ba lahiya ke akwai ba.
Makarantar firamare ta Nadabo da ke garin Bakori ma na nan cike makil da 'yan gudun hijira.
Yawan mu zai kai misalin 330. Mun fito daga cikin garin Doma A, Doma B, yadda Baro, unguwar Ɗan Marka da Hoki, ƙaramar hukumar Faskari. Sun ebi dukiya, sun kashe mutane, sun ebi yara kuma sun ƙona gidaje.
To yanzu a inda kuke, wani hali kuke ciki?
Wallahi mu dai mutanen nan da masu kuɗin su da masu halin su da 'yan siyasar su da makama sun anshe mu hannu biyu, suna mana tallafi na abinci, amma matsalar da muke fuskanta wurin kwana. Muna fata ga gwamnatin tarayya da gwamnan jiha su taimaka a ba mu tsaro. Kaga noma, wani ya shuka ya fara noman ya tsallake an kore shi.
Shiga ɗai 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 ɗai, shiga tara suka yi mana, sai a biya lahwa mun kwasa mun koma, sai su ƙara dawowa. Don ya kai ga jallin a wannan shiga mace 12 suka ɗauka.
To ya rayuwa take a wannan waje?
Domin Allah, wa'annan bayan Allah da muke ƙarƙashin suna yi mana ɗawainiya daidai gwargwado, amma saboda ka san idan hidima ta yi yawa dan bube jin mai, don wallahi za a iya kawo abinci a wannan yau wani ba zai samu ba. Muna buƙatar taimako na gaugawa don Allah a taimaka mana.
Yayin da muka tuntuɓi Hajiya Binta Hussaini Ɗangani, shugabar hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Katsina, ta ce gwamnatin jihar na yin iya bakin ƙoƙari wajen tallafawa 'yan gudun hijiran.
Gwamnatin jihar Katsina ta ba da kayan abinci ƙarƙashin hukumata. Kuma mun je mun halatta abincin da ɗan majalisa da ciyaman na Bakori da Faskari. Sannan kuma ta ba da kuɗaɗe da za a tallafa ma waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda aka ɗauka da waɗanda ba su da lafiya.
Yanzu dai a bayyane take karara cewa matsalar tsaro da ake fama da ita a yankin arewacin Najeriya na ci gaba da haifar da ƙarin gaggan matsaloli ta fuskoki daban-daban. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.